Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Har yanzu muna cikin littafin Ruɗin Ƙuruciya, yanzu ko za mu ci gaba. Shi kuwa Sadiq kishi ne ya kama shi. Dan me Nana za ta zauna tana kuka, shi kuma Faruk yana rarrashin ta? Sadiq ya ci gaba da hada hadar gabansa kawai. Group na 'yan makarantansu ya ɗauka akan cewa Prince zai angwance da Farhan. Kowa da abin da yake faɗa akan auren nasu, wasu na son barka, wasu na tofa albarkacin bakin su, wasu suna basu taɓa ganin soyayyar gaskiya irin wadda Sadiq da Farhan suke yi wa junansu ba. Sadiq reception kawai ya shirya zai yi tare da abokanansa idan aka dawo daga ɗaurin aure. Sadiq jin sa yake tamkar zai sauke wani gagarumin nauyi da yake kansa. Ya koma gobe idan Allah ya kai mu ɗaurin aure. Sai wani nishaɗi yake yi har zai kwanta kawai ya tuna da wani hali Nana za ta shiga. Shi fa ganinta kawai yake yi da Faruk suna hira ya ji haushi, ita kuma ya za ta ji shi da zai tare da wata mace a guri guda ɗaya? Da ya misalta hakan sai ya ji tamkar bai yi wa kansa adalci ba. Dubawa ɗakin da take kwana ya yi amma ba ta nan, ya nufi sashi Mother da Mother ya fara haɗuwa ya ce, "Mother, tana ina bestie na?" Mother ta ce, "Ban sani ba." Sadiq ya ce, "Mother, magana kawai zan yi da ita fa dan Allah." Na ce maka ban sani ba ko ka ɓace min da gani tun kafin maka rashin mutunci. Ba shi da yanda zai yi haka ya juya ya tafi. Lokacin da ya sake jinjina wa ƙoƙarinta, tabbas kishi babu daɗi sam a zuciya. Ya koma BQ ya kira layinta amma a kashe, daga ƙarshe sai ya haƙura ya yi. Yau haka Sunusi ya waye gari sukuku kamar wanda aka yashe shi, ga wani irin ciwon kai da ya tasa shi gaba, ko sallar Juma'a bai samu ya halatta ba. Unguwar su Farhan shiru kamar ba sauran mutane a unguwar. Can ya fara jiyo hayaniya alamar an doso. Haladu ne ya shigo ɗakinsa yana faɗin, "Kai, abu na Allah, Allah mai yanda ya so, tsarki ya tabbata ga Ubangiji. Oh, yau dai Farhan ta samu mutumin da ya dace da ita." Sunusi ya ce, "Wai me yake faruwa ne malam? Zaka zo kaina ka nemin ihu." Haladu ya ce, "Kan in yi maka magana duk da ba ni da murya, bari in yi rera waƙar mawaƙin nan wa yake da suna Ohode da yake cewa duk yawan rabo in ba." Na kasa rera muku waƙar, ku yi haƙuri zuwa dai ƙarshen waƙar. Wai dan Allah malam ka gaya min me yake faruwa mana, ka tsaya a kaina sai wani waƙa kake yi min sai ka ce wani ɗan daudu. Haladu ya ce, "Koma kamar me zaka ce ba ɗan daudu ba ka faɗa. Farhan dai cikin izinin Ubangiji yau za a ɗora musu aure da Sadiq ɗinta wanda ka shiga ka fita ka raba tsakaninsu." Azabura Sunusi ya tashi ya ce, "Wannan ɗan yaron ne zai aure ta?" Haladu ya ce, "Shi ɗin fa, Allah ya nuna maka shi ke da ikon yin komai akan bayinsa. Kai kaga tarin motocin da aka zo ɗaura wa yarinyar nan aure, kai daga gani ka san babban mutum ta kwaso. Kai ku kana nan kana fama da buzu da muguwar zuciya irin taka. Wallahi wallahi Sunusi, Allah ya wadaran mai hali irin naka. Dalla malami rufe min baki matsiyaci, ka bar wannan cika bakin, na rantse da Allah ba za su zauna lafiya ba. Farhan dai matata ce kuma za ka gani." Matar ka ta ina? Ba dai jahilcin naka ne ya motsa ba, amma dai ka san dai ba aure kan aure ko kuma tunda suka doso unguwan nan ka san ikon Allah ne kawai zai iya hana wannan auren, wanda kuma ina da tabbacin cewa Ubangiji ma a wannan karan yana tare da Farhan. Haladu ya sa Sunusi a gaba da cin mutunci kala kala, ƙarshe sai da suka yi faɗa baran baran uwa ka ubanka, ga ciwon kan da ya addaba masa. Gidan su Farhan ya kaure da hayaniya tare da shewa ana ta rangada gudodi na biyan sadakin Farhan da aka yi. Ta dai Farhan duk jin abin da take yi tamkar a mafarki, wai ita ake ɗaura aure da Sadiq, ikon Allah. In ban da Allah waye isa ya haka? Su Sadiq suka shigo domin ɗaukar hotuna. Farhan na saka farin lace mai golden a jiki, shi kuma Sadiq ya sanya fararen kaya, ya ɗora farar alkyabba mai adon golden a jiki, ya yi kyau matuƙa. Ya fito a asalin jikan hakimi. Fuskar Farhan ba yabo babu fallasa, kallon Sadiq kawai take ji take tamkar almara. Amma da ta tuna da Abbas sai ta ji baki ɗaya duk wani farin cikin da ke zuciyarta ya yayi. "Kin yi kyau sosai. Alhamdulillahi, yau kin yadda sanda nake miki ba ruɗin ƙuruciya bane, soyayya ce ta gaskiya." Wata uwar harara ta galla masa, murmushi kawai yayi bai kuma cewa komai ba. Duk da Sadiq yana da girman jiki, don idan aka faɗi shekarunsa wasu har mamaki suke yi, amma a haka wasu suka dinga surutun angon Farhan ɗin ma ashe yaro ne. Kuma a haka wai yana da mata haddada. Ikon Allah. Mother ta shiga bedroom ɗinta ta tarar da Nana kwance ta zuba ma guri guda ido. Gaba ɗaya Mother tausayin yarinyar take ji.
Ta ƙarasa gaban gadon ta ce, "Ya baki tashi kin yi wanka ba? Yanzu yan ɗaurin auren nan fa za su dawo su cika gidan nan. Ki tashi ki maza ki shirya, kin ji ko?" Nana gabaki ɗaya tun da ta fuskanci an ɗaura auren jikin ta yi masifar sanyi, don ta san ba shi kenan tata ta ƙare. Jiki a sanye ta yi wanka ta fito tana shafa abubuwa gyaran jikinta. Sannan mai kwalliya ta shigo ta yi mata light makeup, ta saka wani dan ƙareren leshi da mother ta sai mata, ta fito ras da ita, ta yi bala'in kyau tamkar ita ce amarya. Mother ta shigo tana faɗin, "Masha Allah, kin yi kyau sosai daughter. Yanzu abin da nake so da ke, za mu fita falo. Wasu ba su san ki ba kuma za su ganki yau, za su ganki. Don Allah ki daure ranki, kin ji? Kar ki bayyana damuwarki, ki nuna komai normal ne, ki danni zuciyarki, sannan ki ɗauki hakan a matsayin ƙaddara, kin ji ko?" Nana ta jinjina mata kai sannan ta yi gaba, Nana na binta a baya. Da yawa wasu sai ranar suka ga uwar gidan Sadiq, musamman matan abokanan Abba. Nan suka dinga yaba ta, suna ganin ta yarinya karama kyakkyawa kuma ɗanya sharaf, lallai Sadiq ya more. Nana kam a nutse take komai. Bayan sun gama gaisawa da ta samu guri ta kame ta ci gaba da sabgogin gabanta. Yan ajin su Sadiq sun je reception sosai, suna cewa sun zata gagarumin fati zai shirya musu. Sadiq ya ce, "Da kenan, yanzu kam ai girma ya kama ni, ba ta yadda zan yi in shirya muku wani shagali wanda ya saba wa ka'ida." Karfe 4 maza ta ce a zo su raka Nana kan akai amarya. Sadiq ya shiga cikin hada-hada sosai. Karfe 5 ya sauya wasu haɗaɗɗun kayan ya shigo cikin gidan. Ana ta tsokanarsa ango ango, ya wuce ɗakin mother inda aka gama shirya Nana. Yanzu wani material ne a jikinta mai wasu duwatsu. Kallo ɗaya Sadiq ya mata ya san dauriya kawai take yi, ta yi kyau matuƙa ba ɗan kaɗan ba. Ya shiga bedroom ɗin ya kalli wasu cousins ɗinsa ya ce, "A bamu guri, zan yi magana da matata." Ikon Allah, lallai Sadiq yanzu mu kake kora, wai kai magidanci ko? Eh to ya sa ranku, ku dai ku fita ku bamu guri, zan gana da matata. Sai uban kamshi yake yi, ita ma Nana haka sai zuba kamshinta take yi na musamman. "Ina Sahal yake?" ya tambaye ta. Nana jiki a sanye ta ce, "Ina ga yana gurin Anti Jidda. Idan ya bata a taro kya samo mana wani aiko, tunda zuwa yanzu kin manta hanyar labour room." Sun koyar da kai tai tana wasa da dogayen yatsun hannunta. "Bestie, shekaran jiya na miki laifi. Mother kuma ta hana ni shigowa in baki haƙuri. Kawai kishi ne ya kama ni ranar a kanki, amma dan Allah ki haƙuri, kin ji ko? Ba na iya sarrafa kaina yayin da na ga kin yi kusa da wani, musamman idan na ga ki a hali na damuwa wani yana rarrashin ki, sai in ji kishi ya kama ni mai tsanani." Nana ta ce, "Ya wuce." Ya ɗago haɓarta yana kallon ta. Ya haɗe bakinsa da nata. Sai da ta tsile bajan bakin tas sannan ya cika ta. Ya saka hannu a aljihunsa ya ɗauko wata leda. Ya cire mata yari da sarƙar kunnenta. Ya ciro na zinare ya saka mata, saboda tun da ya fara hidimar bikin nan babu abin da ya ɗauka ya bata. Ya kamo hannunta ya ɗaura mata abin hannu, sannan ya saka mata zobe ya ce, "Ba zan gaji da baki haƙuri ba. Na san ni mai laifi ne a gurinki, amma dan Allah ki yi haƙuri Nana. Kamar yadda na yi miki alƙawari, insha Allah zan yi iya bakin ƙoƙari na ganin na kamanta adalci a tsakaninku. Sannan ki taya ni da addu'a, duk da na san ke mai yi ce, in cika alƙawarin da na yi wa Hakimi. Bestie, kina da wata kima a idanuna wadda ba duk mace ke da irinta ba. Kin samu kusanci da ni a lokacin da na fi kowa buƙatar wani ya kasance da ni. Kin taka muhimmiyar rawa a rayuwata. Ta ya zan iya juya miki baya?" A hankali ta murza zoben hannunta ta ce, "Na gode sosai, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah kuma ya sanya alkhairi ya baku zaman lafiya." Ta ƙarasa maganar, hawayen da take makalewa suka samu damar salalowa suka biyo saman kwancinta. Ta kai hannu za ta goge hawayen, amma Sadiq ya riƙe hannun ya ce, "Bestie, kuka bai kamace ki ba, amma ki tausaya min, kar hawayenki dan Allah su ƙare. Hawayenki za su iya zama fitina ga rayuwata. Allah baya son hawayen maraya." Ta daga ido tana kallon Sadiq da shi ma idanun nata yake kallo cike da hawaye. Ta sa hannu ta goge nata hawayen ta ce, "Mayar min da jambakina da ka goge min." Ta maganar cike da son basar da yanayin da yake son jefa su a ciki. Ta ƙara tabbatar da Sadiq baya son damuwarta, musamman ta zubar da hawaye. Ya yi murmushi ya ɗauko jambakin ya ce, "Wanko fuska sai na sa miki." Ta je ta wanke fuskarta ta dawo ta shafa hoda ka ya saka mata jambakin. Ya buɗe ledar da ya shigo da ita, ya ɗauko alkyabbar mata mai matuƙar kyau da tsadar gaske ya saka mata. Ya ɗauko mata takalmanta su ma ya saka mata, sannan ya riko hannunta suka fito, shi ma sanye da tasa. Suna fitowa matan ɗakin suka dinga bin su da guda.
Wasu na musu bidiyo, ya dinga ratsawa da ita ta cikin mutane har zuwa falon Abba. Abba yana tare da wasu abokanayensa, amma ya yi musu nasiha da fatan alkhairi, aka yi ta musu addu'o'in samun zaman lafiya ingantacce. Momin Kairat ce ta ce, "Kai Sadiq, ku fa muke ta jira, za mu raka ta." Sadiq ya ce, "Momi, ku je, ni zan taho da abata." Momi ta ce, "Yau kuma soyayyar uwar gida ce ta motsa kenan. Ai kullun soyayyar ta a motsa take in dai a raina ne." A rarraba gidan sai da aka yi ta musu hotuna, sannan ya saka Nana a mota. Faruk ya ce ya tafi, zai kawo Sahal. Sadiq ya ja motar ya bar gidan. Ita kanta Nana ta yaba tsarin gidan, ya yi kyau sosai da sosai. Gashi ɓangaren ta ya sha furnitures na ban mamaki. Abba ya kashe kuɗi masu yawa duk dan ya faranta mata. Karfe 8 na dare sannan aka kawo Farhan. Sadiq kuwa bai shigo gidan ba sai ƙarfe 11 na dare. Kowa ya watse. Farhan jin abin da take yi wani bambara kawai, yau ita ce matar Sadiq, abin mamaki sosai. Nana kuwa tuni ta canza kaya zuwa na bacci. Sahal yayi bacci tuni. Ta nemi guri ta zauna akan gadonta, ta dinga maimaita kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a cikin ranta saboda wani abu da ya tsaya mata a ƙasan makoshinta ya ki wucewa. Sadiq ya sallama a bedroom ɗinta, da ƙyar ta iya amsa masa, ya zauna ya aje mata ledoji guda biyu. Zai yi magana ta ɗora hannunta a kan labbanta ta ce, "Don Allah kada ka ce komai, sai da safe kawai, Allah ya ba mu alkhairi." Fafur ta hana shi yin magana, haka ya tashi ya ƙyale ta. Sashin Farhan ya nufa da sauran ledojin da ke hannunsa. Yana yi wa Allah godiya yau da ya tabbatar masa da mafarkinsa na mallakar Farhan. Lallai soyayyarsu ba ta tsaya a iya ruɗin ƙuruciya ba. Soyayya ce ta gasken gaskiya. Yana fatan Allah ya sa aurensa da Farhan ya zama kankarar laifin da ta aikata a baya. Da sallama ya shiga bedroom ɗin Farhan, a takura take guri ɗaya, alamar sanyin esin da ya mata yawa ya fara takura mata. Ya rage sanyin esin sannan ya je kusa da ita ya zauna, amma Farhan bata motsa ba. Sadiq ya ce, "Ikon Allah, ya kuma ni kike gudu? Allah sarkin iko." Shi dai bata ce masa komai ba. Ya cire rigar jikinsa ya bar t-shirt da wandon yadin da ke jikinsa. Ya ce, "Yau alwala mai sallah ko?" "Ba na sallah," ta gaya masa kanta tsaye. Cikin kwan kula ya ce, "Okay, fine. Dan na lura har yanzu Farhana kula take da ni ko, shi yasa kike gaya min haka." Ya je alwalarsa ya zo ya gabatar da sallar nafila raka'a biyu, ya ɗauko plate ya juye kazar da ya kai, ya zauna kusa da ita tare da yaye mayafin da ke fuskarta. Gaba ɗaya hakan ya sa ta kankame jikinta. Shi Sadiq dariya ma take bashi. Ya ce, "Bismillah mu ci abinci. Na ci tuwo a gida na kuma ƙoshi. Tuwo daban kaza daban malama, kuma ba daɗin su ɗaya ba. Na ce ni na ƙoshi." Ta maganar tana zumbura baki. Bai kuma ce mata komai ba, ya ci nasa ya rufe sauran. Sai ƙare mata kallo kawai yake yi ta ƙasan idanunsa. Da Sadiq ya matsa inda take sai ta matsa. Ya ta murmushi ya ce, "Wani dare ne kuma jemage bai gani ba malama. Kin ga wanda ki saki jikinki kawai." Wata nadama ce ta sake kama Farhan, musamman idan ya mata irin wannan shaguban. Duk da Sadiq ya aure ta, amma ta tafka babban kuskure a baya wanda ta biye wa soyayyar ruɗin ƙuruciya. Bai kuma kula ta ba, ya je ya kashe fitilar ɗakin yana ta hamdala a zuciyarsa, ganin ya yi kwanciyarsa ya sa ita ma ta ɗosana ta kwanta a can gefe kamar wadda za a kama. Ta shiga tunane-tunane daban-daban a cikin zuciyarta har bacci ya awon gaba da ita. Sai da ya tabbatar ta yi bacci sannan ya tashi zaune ya kwance lafayar jikinta tsaf, sai siket da ya bari a jikinta. Ya kunna fitilar wayarsa ya haske mata, ya haska ta, wata irin soyayyarta da ƙaunarta suka fara fusgarsa zuwa gare ta. Ji yake kamar ya mai da ita cikinsa saboda so da ƙauna. Bacci take yi sosai har da ajiyar zuciya saboda gajiya. Ya kashe fitilar ya matsa kusa da ita ya rungumo ta jikinsa yana shaƙar ƙamshin turaren da aka shafe mata jikinta da shi. Fatarta ta yi wani irin santsi da taushi. Murmushi ya ƙara yi sosai saɓanin lokacin da ya tafi ya barta, ta ƙara girma sosai. Sosai Sadiq yake jin yadda ya misin ɗinta. Farkawa ta yi ta ga daga nan nauyin baccin da ya ɗauke ta. Ture Sadiq ta fara ƙoƙarin yi. Murya can ƙasa ya ce, Me yasa kika yi min ƙarya? Ƙarya me ne maka?" Ta yi maganar kamar za ta yi kuka. "Baki san ƙaryar da kika yi min ba ko? To bari in gaya miki. Fanshe soyayya ta da wahalar da kika dinga yi. Yau zan fanshe kuma zan karɓi dalilin ƙaryar da kika yi min. Dan Allah Sadiq ka rabu da ni. Ni ga baki ɗaya haushinka nake ji wallahi. Dan Allah ka ƙyale ni." Ni ban damu da haushina da kike ji ba, amma ni son ki nake yi kuma ban taɓa jin haushin ki ba. Sosai take ture Sadiq da iyakacin ƙarfinta tana kai masa doka. Cika ta yi tare da ɗago ta tana kallon sa yana kallon ta. Sai sauke numfashi take yi kamar wadda ta kwashi gudu mai uban yawa. "Farhana, me kike nufi ne? Na ce maka ka ƙyale ni, saboda me zan ƙyale ki? Ni ba na son ka, ba na ƙaunar yaudara ta kake yi, ka ƙyale ni kawai." Ta yi maganar gabanta na tsananta faɗuwa.
Sadiq ya ajiyar zuciya ce, "Me zan yi wanda zai sa ki fahimci cewar ban taɓa yaudarar ki ba, Farhan? Sadiq ne fa, ni ka ƙyale ni dan Allah." Waye ya maganar ya ci gaba da abin da yake. "Dan Allah ka bari mana, ni bana cikin irin wannan yanayin." Wani muskilar dariya yi wadda ta tsaya iya maƙogwaro ya ce, "Eh, lallai kam ni ina ciki. Sadiq, dan Allah ka bari, wallahi I'm on my period fa. Me yasa ba kya jin kunya ta ne yanzu ke kam kike min ƙarairayi irin wa'annan?" "Ni ba ƙarya nake yi maka ba, Allah ka ƙyale ni kawai." Tana ji tana gani Sadiq ya biris da ita. Dama ba wani fashin zalla da take, makirci ne irin na mata. Ta gaya masa ne kawai don ya ƙyale ta. Na farko tana cikin fargabar abin da ka iya komowa saboda rashin kai kimarta da ta yi gidansa. Abu na biyu kuma har yanzu tana jin haushin Sadiq, ga wani irin tsoro da yake dabaibaye ga baki ɗaya ilahirin zuciyarta. Hankali kwance Sadiq ya abin da Allah ya nufe shi da yi, musamman da burinsa ya daɗe yana fata ya cika. Mafarkinsa ya zama gaskiya, yau ya kasance da yarinyar da ya fara so a rayuwarsa. Farhan kuma ta gigita da lamarin don ta sha jinin jikinta, ba ta zaci al'amarin ya kai haka ba. Kukan ma muryar ta ƙasa-ƙasa yake fita saboda tsabar ciwo, don Sadiq ya ba ta mamaki ƙwarai da gaske. Fuskarsa ya ɗora a kan tata yana sanya mata magana, amma ƙasa-ƙasa take sauke numfashi. Janye tata fuskar take ƙoƙarin yi, a hankali ya ce, "Indeed you are a good girl. Duk maganar da mutane suke faɗa ban gasgata ba, amma sai gashi yau Allah ya yi ikonsa da kuma hikimarsa a kanmu ni da ke." Ita Farhan baki ɗaya ta kanta take yi, ba fahimta ma abin da yake faɗa take yi ba. Sadiq ne ya fara tashi ya je wanka ya dawo ya taimaka mata, duk yanda ya so ta yi magana ta ki kula shi. Ya masa shiru ta ki magana, sai dai babban abin da take tunani shine babba ya ce sun mata fyaɗe har su huɗu, amma kuma ta ji ta garau a rana. To ya aka yi ta ji bambanci sosai da yau? Bata ce komai ba dai, amma tunanin abin take yi a cikin ranta. Sadiq ya kankame Farhan kamar yau ya fara santa, duk wani shakku da yake yi yau ya kau daga kanta, zuciyarsa ta wanku a kanta, dan ya fahimci Farhan ba ta rasa mutuncinta tun daga waje ba. Da asuba sai da suka makara sallar asuba, don haka a gida ya sallah ya koma bacci. Farhan kam sanyi take ji sosai, jikinta ya ɗau zafi. Sadiq ya dinga jera mata sannan akai akai. Sai bayan 9 sannan Sadiq ya tashi. Farhan kam ko ƙwaƙƙwaran motsi ba ta yi saboda baccin da ya ɗauke ta. Bai tashe ta ba, ya je wankansa ya kintsa cikin ƙananan kaya, ya kalli wayoyinsa da ke kashe ya ɗauka ya zuba su a aljihunsa, sannan ya fita kai tsaye part ɗin Nana ya shiga. Bata bedroom ɗin ya zauna yana jiran zaman fitowarta. Wani daddaɗin ƙamshin humra ne da ke hancinsa. Nana ce sanye da wasu English wears masu matuƙar kyau da ɗaukar hankali. Sai ƙamshi ne ke tashi a jikinta. Ta shigo hannunta riƙe da kofi, sai dai kallo ɗaya za ka yi mata kasan ba ta yi bacci ba. Idanunta duk sun yi wani iri, alamar ta ci kuka ta gode wa Allah. Allah ka yaye wa mata kishi. Ya Ubangiji, duk mace mai kishi Allah ka bata mafita akan dukkan lamarinta. Allah ka ba su ikon ɗaukar gaskiyar da take bayyananniya. Allah shi ya ce ai mana kishiya, amma wallahi kishiya ko ta sana'a ce ba wanda yake santa. Allah ya ba mu ikon karɓar gaskiyar da take bayyananniya, mu ba za mu ja da abin da Allah ya ce ba. To bari mu ci gaba. Bai amsa ba sai kallonta kawai da yake yi, ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Kin tashi lafiya?" Ta ce, "Lafiya kalau." "Kin karya ne?" Nana ta ce, "Eh." "Me kika ci?" Ta ce, "Abinci mana." "A ina kika samu abincin?" "Na sha complex, ga kuma abinci na an kawo daga gida." "Besi, me yasa ba kya tausayin kanki ne ke kam? Shayarwa fa kike yi. Ya za a yi wani complex ya ɗauke ki fi sabilillahi?" "To ai ya fara cin abincin yanzu. Kuma tunda yana cin abinci ba zan sha wahala sosai ba." Bai ce mata komai bai je kicin ya tarar da manyan warmers. Kunun gyaɗa a flask, sai kuma soyayyen dankali da kwai a cikin ɗaya flask ɗin. Ya zubo daidai cikin Nana ya koma ɗakin da ya sa ta a gaba ya takura mata ya dinga bata a baki da kansa tana ci cikin kulawa kamar ba wanda yake da sabuwar amarya ba. Sai da ya tabbatar da ta ƙoshi sannan ya ce, "Yawa, yanzu Sahal zai samu abinci sosai shi ma. Ki daina min wasa da cikin ku don Allah na roƙe ki. Ciwon yunwa ba daɗi. Wai na Sahal ɗin ma yake ne tukunna?" Da aka kawo abinci Moza ta saka aka tafi da shi. "Kai Moza dai na fuskanci so take yi wallahi ta raba mu da ɗanmu don na ga take-takenta." Nana ta ce, "To in dai ka je ni dai babu ruwana, kuma ban ce ka ɗauko shi ba, ka ƙyale shi a can ɗin." Bai ce komai ba ya miƙe ya fita sashin Farhan ya koma ya tarar ta tashi har ta yi wanka ita ma. Ta canza bedsheet ɗin ta zauna tana shafa mai a jikinta. Sam bata san yana nan bai fita ba. Al'amarin ya bata mamaki ƙwarai, don haka ta ɗaga ido kawai tana kallon sa.
Masu sauraro, bari mu kwana a nan, sai a dakaci shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa.